Sau da yawa a munasabobi daban-daban nakan ce, da yawa abin da ba zai yiwu ba, kake ganin ba zai taɓa kasancewa ba a wannan duniyar, ko dai saboda ya saɓawa doka, ko saboda ya saɓawa ɗabi'ar ɗan adam, ko saboda ya ci karo da dokoki na addini. To in ka zo Najeriya kana iya gani an aikata wannan abin cikin gadara da isa, wanda yake yi ma wani lokacin zai amfani da muƙaminsa ne ya aikata abin, kuma ya riƙa gadara ba abin da zai iya biyo baya. Najeriya ita ce ƙasar da take da gwamnati, take da soja, take da ɗan sanda, take da kotu, take da alƙali, amma mai laifi yana iya yin abin da ya ga dama ya gadara a cikin ƙasar. Kar ku manta da shirin da muka gabatar muku ba da jimawa ba, cewa ainihin wato 'yan sanda sun saki wani ɓarawo, sun ɗaura mai kaya. Wanda a wannan shiri mun saka muku hirar da aka yi da shi, yadda ya bada labarin yadda ɓarawo ya zo zai masa sata, ya raunata ɓarawon, ƙarshe aka kama shi, aka zazzage shi, aka zagi mahaifinsa, aka saki ɓarawon, shi kuma aka tsare shi. To wannan ma wani labari ne makamancin wancan, duk da yake sun sha bamban, to amma dai duka labarai ne da suke da alaƙa da take haƙƙin ɗan adam tare da amfani da muƙami ko wata dama da ake da ita a tozarta haƙƙin ɗan adam. Abubuwan da muke gani suna faruwa a Brekete Family kaɗan ne daga cikin birjik ɗin abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Wannan wani ɗan majalisa ne na jihar Abia mai wakiltar Aba ta Arewa da ta Kudu. Aka gan shi a cikin wani takaitaccen bidiyo suna musayar yawu da direban taksi. Abin zai ɗaure maka kai, zai baka mamaki idan na ce da kai wannan direban taksi ɗin aiki yawa ɗan majalisa ɗin, amma ɗan majalisar ya ƙi biyan wannan direban taksi haƙƙinsa. Kuma tare da haka ya riƙe wa direban taksi ɗin barazana, har ta kai ga ya yi masa barazana cewa zai ɓatar da shi, wato suke da mulki, suke da gwamnati, suke da duniya, don haka yana iya ɓatar da shi. Wannan kalmar ta girmama ka ga ɗan adam, domin kalmar za ka iya ɓatar da mutum, haka fa na nufin za ka kawar da shi daga ban ƙasa. Kai, abin bai tsaya iya nan ba, sai da ya haɗa da duka da cin mutunci da keta riga. Bari in saka muku takaitaccen bidiyon wanda yake yawo daga jiya da daddare zuwa yanzu, wanda a cikinsa aka ga ɗan majalisar mai suna Alexander Mascot yana cacar baki da wannan direban taxi, inda aka ji wato shi wato Alexander yana cewa direban taxi ɗin, ko ka san ni waye? Kana zaton cewa zan biya baka kuɗi na ta irin hanyar da ka bi kake min magana? Inda shi kuma direban taxi ɗin yake cewa da shi, oga, na maka aiki ne na drop, don haka dole ne ka biya ni haƙƙina. Inda shi kuma Alexander ɗin yake cewa ba za ka ga ko sisi daga wajena ba ta irin wannan hanyar ta rashin ladabi. A taƙaice dai ba zai biya wannan ɗan taxi haƙƙinsa ba. Daga nan gurin ya ci zarafinsa tare da yin gadara, ya kira duk wanda zai kira, ya kira a IG, ya kira ko ma wane ne, yana nuna a ma ɗauke shi a waya, a ɗauke shi gashi nan shine wato ɗan majalisar wakilai na guri kaza da kaza, da dai sauran bayanai da ya yi na gadara waɗanda suke nuna cewa, kamar yadda na ji wani ya faɗa, ba Tinubu ba ne kaɗai matsalar Najeriya. Ba Tinubu ba ne kaɗai matsalar Najeriya. Kusan halin mafi da yawa 'yan Najeriya halin su kenan, zaluntar na ƙasa da su. Idan ɗan majalisa zai wa direban taxi haka, zai wa akan abin da bai taka kara ya karya ba, kake gani idan hada-hada kuɗi ce ta biyo ta hannunsa ko wasu abubuwa ne da za a kashe kuɗaɗe na haƙƙin talaka? Wannan ɗan majalisar Alexander kamar ba shi ba ne aka gansa a cikin wani bidiyo ya tashi yana caccakar gwamnatin tarayya akan matsalolin Najeriya. Babu abinci, ba kuɗin siyan abinci, talakawa na fama da yunwa, ainihin rashin tsaro, mutane na rayuwa ba a cikin haske ba, rashin gaskiya mamaye ko ina, dole ne mu gaya kanmu gaskiya, da sauran maganganu da ya faɗa. Amma a ƙarshe gashi shi baya aiki da gaskiyar, ba ma gaya wa wani gaskiya ba, shi kansa ya ƙi yarda ya yarda da gaskiyar gaskiya ce akan haƙƙin talaka wanda bai taka kara karya ba.
Are hungry.
Yes.
Our people are starving.
Yes.
People cannot buy food. There is insecurity. There is no light in the country. Industries are not growing. Let us tell ourselves the truth. Why are we here talking about
To don Allah ku duba irin wannan ɗaukar zafi, amma wajen aiki da abin da yake faɗa sai ya gajiya ya abin kunya. Bari mu kalli yadda ta kaya tsakaninsa da ɗan taksi a cikin wancan takaitaccen bidiyo.
Where you are? Do you know who I am?
I don't want to know, sir. I just came in. Let me go.
So you think I will give you my money with the way you have spoken to me?
I did a job for you and you have to pay it, sir.
You will not see any, you will not see penny from me. With this level of disrespect, with this level of disrespect, you're very stupid. Very, very stupid. Madam, who is this stupid boy that you sent to this my house? Who is this foolish boy that you sent to my house? How can this stupid idiot come to my house and tell me that I'm supposed to come and meet him in his car and pick up snail that I'm buying from you?
This rat. I can make this man to disappear in the whole Nigeria, nothing will happen. Can you imagine this rat? I'm not going to give this boy 1 naira of my money. No, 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 no. I'm not going to give this silly boy 1 naira of my money.
You've been insulting me, sir, and I'm being quiet.
I pray that you do. I pray that you insult me. Can you please insult me? I'm not going to call my policemen to beat you up. I will beat you up. I will show you that I'm a big brother to you. I will slap the hell out of you and I will lie you down, lock you in my generator house. How dare you?
Why should you do that?
Who the hell do you know who you're talking to? Do you know where you are? Because you saw me sitting outside here?
It doesn't matter, sir. Pay me, let me go. I did I don't care what I am.
Look at this monkey. Oh. Are you, wait, are you even looking at me that you can beat me? Or are you looking at me? What? Who the hell do you think you're talking to? Do you know who I am? I'm a senator of this republic. Do you know who the fuck I am? How dare you?
Are you slapping me, sir?
You won't leave this place. You see this place? You suffer. I'll deal with you.
Are you slapping me, sir?
I just did. Slap me back.
Okay.
How dare you? How dare you? How dare you?
That's fine.
How dare, do you know who I am?
That's fine.
How dare you?
Did you just slap me three times, sir?
Twice. The third one, you will soon receive it. How dare you? Come and get out of this place.
I need my payment, sir.
Come and collect it.
All right, so this is where I am. I just got three slap from this man here, just because I told him to come and get his stuff and pay me my money. So he's claiming that he's.
Tell them my name is Honorable Alex Ikwechegh. I'm a member of the House of Reps. Tell them I slapped you.
Okay.
Call the Inspector General of Police. Call him, let him come.
Okay. Okay, sir.
Record me very well. Record me very well.
All right. That's nice.
You came to my house to disrespect me?
I I didn't disrespect you.
Eh?
I said pay me my money and let me leave.
Come on, give me that phone.
This is the Bolt driver that was assaulted by that honorable member that claimed that he's a senator. The reason why I say that claimed that he's a senator because I discovered this morning that that man is not a senator. So this is the guy that I assaulted. Now, we have seen the video, we saw all what transpired, we saw the horrible things he said to you, we heard him call you monkey, rats, all the derogatory things he said to you. Now the question is, what happened after that video? Please.
Okay, so after the video, he called some police officers. I don't know the division they were assigned to.
Okay.
And then they bundled me to the station. I wanted to drive the car. They said no, I should not drive. So one sat beside, two sat beside me, and I was in their middle. And then they drove me down to the station.
Okay.
Then when they drove me down to the station, they said I should go inside. I had calls. They didn't allow me to take my calls.
Okay.
So they
Ce yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar yadda bayanai suka nuna, wannan dan majalisa ya fusata, fusata da ta kai ga ya mari shi wannan direban taxi har sau biyu, kamar da kansa ya kirari da hakan, ya kuma ke barazanar cewa zai ƙara masa ma wani marin. Haka zalika ya kama shi, ya keta masa riga, ya dake shi, tare da yi masa barazanar zai batar da shi, zai wato kulle shi a cikin ɗakin injinsa, wato injin janareto da ke gidansa. Wannan abu ya ɗauki hankali, bidiyon yana ta yawo. An ce abin ya faru ƙarfe 7:30 na yamma, inda shi Alexander ya nemi a masa odar abinci, kuma kamar dillalin abincin ya ainihin aiko shi wannan direban taxi da abincin ya kawo gidan ɗan majalisa ɗin da ke cikin Maitama. To lokacin da shi wannan direban taxi ya zo, sai ya tsaya iya inda wato ƙofar gidan ne, bai yarda ya shiga cikin harabar gidan ba. Yayin da shi kuma ya nemi sai an shigar da kayan abincin cikin wato harabar wannan gida. Shi kuma ya ce an musu doka, an hana su, ya saba doka shiga gidan mutane. Iya inda ka kawo kaya zaka ajiye wa mutum, shi kuma ya nemo wani ya ɗauka masa. Da haka ya ce da shi ka nemo wanda zai shigar ma da kaya, shi kuma ya nuna in bai shigar da kayan ba, ba zai bashi kuɗinsa ba. Hakan ce ta haddasa wannan cece kuce tsakaninsa da ɗan taxi, har ta kai ga ya ainihin yi masa wannan barazana. Kuna ji da yadda yake kirari da wato ka san waye ni. To bayan wannan abu ya faru, wannan ɗan taxi bai ƙasa a gwiwa ba, ya ɗauki lauya, inda tuni suka gurfanar da ɗan majalisa a wannan ɗan majalisar wakilai, aka gudanar da shi a ainihin kotu. Kuma tuni 'yan sanda sun ainihin wato hukunci suka yi ƙara wajen 'yan sanda, ina ji ya kai ƙara ne wajen sufeto janar na ƙasa, inda dandanan aka zo aka kama shi wannan ɗan majalisa. A halin da ake cikin rahotanni sun fito daga 'yan sandan Abuja cewa ana tsare da wannan ɗan majalisa, ana gudanar da bincike akan wannan abu da ya faru na keta haƙƙin ɗan adam. Dalilin da ya sa kuwa magana tasa ta shahara, wala Allah Ba ɗaurin gindi yake da shi ba shi ɗan taxi ɗin ko wani abu, a'a, trending ɗin da bidiyon yayi. Kuma bidiyon bai trending ba sai dan kasancewar tsohon shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Najeriya baki ɗaya, Chidi Odinkalu, shi ne saki wannan bidiyo. Bidiyon ya trending, ya yaɗu a duniya. Ba shakka bidiyon zai iya ƙetare Najeriya je ƙasashen Turai ma, manyan ƙasashen duniya waɗanda suke rajin kare haƙƙin ɗan adam su gani, duk da yake mun san dai kawai abin me ake nufi. To amma dai akan wannan tunda bai ta abu ne da bai taka kara karya ba, ana iya shiga ciki. Abin da haka ana zub da jinanan mutane, ana kaza, ba mu ga wani abu da ake ba. Allah a iyalin wannan bidiyo ya yi trending sosai, kuma ga matakin da aka ɗauka, tuni 'yan sanda sun riga sun damƙe ɗan majalisa, wanda hakan da aka yi an kyauta, an yi daidai, kuma wannan shine abin da ya kamata. Kyautuwa a ce bayan ɗaurewa, wato tsare wannan ɗan majalisa, a gurfanar da shi a kotu, a ci shi tara, a bi wa wannan bawan Allah da aka ci zarafi haƙƙinsa, a kuma ladabtar da shi, a yi masa a ladabtar da shi. Ita kanta majalisar wakilai ya kamata ta ɗau mataki a kansa a matsayinsa na jagora, shugaba. Ya yi amfani da damar da yake da ita da mukaminsa, har yana gadara cewa shi waye, ya keta haƙƙin ɗan adam, ya ci zarafinsa, wanda wannan cin mutunci ne ga wato wakilcin da yake yi da al'ummar da yake wakilta, cin mutunci ne ga ita kanta gwamnatin Najeriya da dokokinta, domin shi mai doka ne ya aka ya bige da gyangyaɗi, mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, na san tuni da yawa daga cikin masu kallon wannan shiri sun yi jigum suna ta mamakin wannan abu, tare da cewa kusan ba abun mamaki ba ne a Najeriya, domin an ji wanda ya fi haka. A irin waɗannan abubuwa kaɗan ne kamar da na gaya muku daga cikin abubuwan da suke faruwa. Kuma abin da ya janyo a Najeriya haka take iya kasancewa shine ƙarancin gina, wato tun daga zaɓe kai gaba ɗaya dokokin ma an ajiye addini, an ce za a gina su ne akan kare haƙƙin ɗan adam. Kowa ya zo an gina su akan abubuwan da babu magana kiyaye wani janibi na addini ko wani abu makamancin haka. Ba ina nufin dokokin ƙasa ba, sharuɗan wanda za a zaɓa. Yana da kyau duk wanda zai wakilci al'umma ya zamanto yana da siffofi na gari. Daga cikin waɗannan siffofi na gari, yana da kyau a sa addinin da ya fito daga cikin al'ummar. Wato dole ya zama yana da kulawa, yana da wasu shaidu ƙarfafa daga wajen al'ummar da yake wakilta cewa sun yarda da cewa mai riƙo ne da addinin da suke a kai. Misali, idan musulmi ne, musulmi ne na ƙwarai, yana kwatanta addini, aƙalla yana da karatu akan addinin musulunci daidai gwargwado, ba jahili ba ne ba. Idan kirista ne, shi ma ya zamanto yana da addini a wajen kiristoci, yana da fahimta ga littafin da yake tafiya a kai. Wannan zai taimaka wajen ya kiyaye amana, ya kuma kiyaye wato abin da ya na rantsuwa da wannan littafi. Duk da dama addinin musulunci wannan rantsuwa ba ta zo da shi ba, to amma tunda sun gina dokokin akan haka, rashin sanin ma me littafin ya kunsa zai sa ya rantse da littafin kuma ya je ta taɓargazarsa. To wannan shine musibar Najeriya. Najeriya jahilai ne suke jagorantar ta. An jarrabe mu da shugabanni wawaye jahilai waɗanda ba su san komai a duniya ba, ban ka cire ilimin boko, sai su ci su kasayar. Kuma dama tun da suka taso ba su da wani mafarki, dalilin da yasa suka karatu don hakan ne. Wani ma tun yana yaro mafarkinsa shine a zaɓe shi ya sata, ya taka wanda ya ga dama, ya ci mutuncin wanda. Idan muka sake waiwayar shi wannan dan majalisa, muka duba abin da ya yi, idan muka cire wato cin mutunci da cin zarafi da ya yi, zama da ya aka caca baki da shi, shi ma ai ba mutunci ba ne bana a ce kana dan majalisar wakilai, kana da daraja da kima a wajen al'umma, duk da irin arzikin da Allah ya baka da damar da Allah ya baka, ka baro jihar ka kana birnin tarayya Abuja, kuma amma ka iya tsaya kai cacan baki da direban taxi akan kuɗinsa, haƙƙinsa, aiki fa ya maka. Yadda mun san cewa ba wato son kuɗin ne yasa ya riƙe ba, a'a, yana so ya nuna gadara ne cewa duk da yayi wahala ya taho daga inda yake ya zo, ai shi babba ne, ya isa ya sa shi aiki. Yana ganin a matsayin sa ɗan majalisa zai iya sa shi aiki ko da ganin sa ya zo ya wuce, balle kuma turo shi akai. Da haka tunda bai gama shigar da kayan cikin ba, zai biya shi ba. Kaga wannan a zalunci ne, kuma abu ne da kwata-kwata ya saba wa mutunci da muru'a ɗan adam. Akwai ban mamaki wani lokacin ga mutum da mutuncinsa ya zauna suna rikici ko da direban taxi ko da mawaye akan abin da bai taka kara ya karya ba, duk da wani lokacin haƙƙin mutum za a take, za a ga ya ƙoƙari ƙwatar wannan yancin, amma abin da ya fi kyau galibi irin wannan mutum ya ƙyale. A game da danna haƙƙin wani, mutum ya maka aiki ka ƙi biya shi, ka ƙi biyansa, ko ka ci bashi ka ƙi biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ya ga mana masu irin wannan halin ya suke, ya kira su da azzalumai. Manzo Allah yana cewa matsalul ghaniyyi zulmun, wato taurin bashin mawadaci zalunci ne. Shi yasa manzo Allah ya halatta wanda yake bin mai wadata bashi ya tozarta shi ta hanyar samun shi a cikin jama'a, ya keta shi, ya fito ya ce ya ci masa bashi, kamar makamancin abin da shi wannan matashi yayi a wanda aka zalunta. Ga yanda bidiyon ya je hannun tsohon shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam, ga yanda bidiyon ya trending, wanda aka zubar da mutuncin shi wannan mutum ne. To wannan mataki da aka ɗauka yayi.
Kuma abin da ya kamata kenan, duk lokacin da wani mutum da yake ji da shi isasshe ne, mai mulki ne shi ko mai kaki ne shi ko basarake ne shi ko ma wane ne shi, yana ganin zai taka wanda ya ga dama, ya ci mutuncin wanda ya ga dama, ba a isa a ja da shi ba. To a bi hanyoyin da ba shi da yanda zai yi, ga muryar talaka na social media, a yaɗa bidiyon, a ɗauki bayani a yaɗa, ko ya ji labari, ko dan mutuncinsa da ya zube ya kiyaye yin irin wannan gaba. Sannan kuma wasu waɗanda suke ji su ma isassu ne, suna da ƙarfi, sa kuma yadda hankali wajen karɓar haƙƙin wannan wanda aka zalunta. Amma gaskiyar magana, Najeriya ta koma wata rayuwa irin ta jahiliya, wata rayuwa irin ta lokacin jahiliya, lokacin da ba gwamnati, ba shugabanci, kowa kawai mai ƙarfi zai danna mara ƙarfi ne. Duk daga gwamnatin, to amma ta zama kamar gwamnatin amfani ake da ita, duk wanda yake da isa a cikin ta ya amfani da mukaminsa ko alfarmar da yake da ita ya taka wanda ya ga dama. Dan abin kunya na ƙarshe da aka yi daga cikin labarin da muka kawo muku wanda ya ɗara wannan shine batun wayancan 'yan sanda da ake ta yaɗawa a wannan bidiyo, wanda wannan bawan Allah yake bayanin yadda ya kama ɓarawo saboda ya raunata ɓarawon, ƙarshe 'yan sanda suka saki ɓarawon aka ce je magani, shi kuma aka tsare shi. Wannan ƙarshen abin kunya da aka kenan da yake tabbatar da cewa gwamnati a Najeriya kawai su ana cewa gwamnati ne, amma haƙƙi na ɗan adam ba kasafai gwamnati take tsayawa ta bi sawu a karewa ɗan adam ba. Ku duba yadda aka jefa ƙasa a cikin matsalar wutar lantarki, ana cewa wai abin nan 'yan ta'adda ne suka hana, wai tsoro ma'aikatan wato hukumar TCN suke ji, suna jin tsoron zuwa wajen su yi aiki don gudun kada 'yan ta'adda su ci musu. Har ana magana cewa shugaban ƙasa ya saka baki, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya sa baki cewa za a samar da tsaro. Duka wannan abun yana nuna maka ba a damu da haƙƙin ɗan adam ba a Najeriya. Shugabanci kawai waɗanda ake jewa daɗi suna inda suke, kai da kake arewa kawai dai a suna ne kai. Babu abin da ya kamaci ɗan arewa irin ya addu'a idan zaɓe ya zo shekara ta 2027 ya kwaci 'yancinsa. Kuma dama irin waɗannan abubuwan su ake gargaɗin mutane. Yanzu dai ga zaɓe nan na shekara 2027 an fara maganganu a kai. Idan lokaci ya yi mutum sai ya san me zai yi, ka san wa za ka zaɓa, kada ka bari a yaudare ka, kada ka yarda da propagandar wasu malamai a cuce ka, a ma irin na baya a zo a ce wani musulun musulun. Ka tsaya ka zaɓi wanda ya cancanta, kada a cuce ka, domin waɗanda za su tallata ma irin waɗannan, kamar wanda suka tallata Tinubu a lokacin, maslahar kansu suke dubawa ba wai kai kanka ba. Abin da za a ba su na kuɗi shi suke duba, ba ruwansu da halin da ƙasar ka za ta faɗa. Da ka san abin da kake yi. Allah Ubangiji ya sa al'ummar mu ta gyara, su tsaya su yi zaɓe, su zaɓi shugabanci na gari domin kuɓuta daga irin waɗannan ayyuka na ƙasƙanci da wulaƙanci da ake saka al'ummar mu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.